أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، إله الأولين والآخرين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، محمد صلى الله عليه وآله وسلم، أرسله الله بالهدى ودين الحق. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komai, wanda yake tafiyar da al'amuransa yadda ya ga dama, ke kuma kaddara abin da ya so ya kaddara, domin shi ne kadai wanda bai da abokin tarayya, bai da abokin shawara, yakan hukunta abin da ya ga dama. Kuma sannan ya zamanto shi ya sa kansa ya zamanto alkali ga zukata na mutane. Duk aikin da za ka yi don Allah, Allah Ubangiji ya san shi. Abin da za ka yi don wani ya yaba, Allah Ubangiji ya riga da ya san shi. Zan yi magana ne sakamakon huɗuba da Malam Muhammad bin Usman ya gabatar wannan Juma'a da ta wuce a cikin masallaci na Jami'ur Rahma wanda ke Kwandila cikin garin Kano. Lokacin da malam yake yin huɗuba, mutane da yawa hankalinsu ya zautu akan cewar me ake nufi da wannan huɗuba ko kuma me malam yake so ya ce. Har lokacin da zo shi fara fassara ta da Hausa, kuma ya huɗubarsa ya ƙare, ya ja sallah, aka ƙare, aka yi sallama. To a lokacin sai na ga cewar ina da abin da zan faɗa ko mun karantarsa, domin shi kullum idan ana son yin adalci, idan mutum ya faɗi abin da yake ganin cewar ba a yi masa daidai ba, idan a cikin waɗanda suke da ba su yi masa daidai na to babu laifi idan akwai abin da mutum zai faɗa, sai a faɗe shi domin mutane su yi wa kansu hukunci kuma mutane su yi wa kansu alƙalanci. Babu yadda za a yi mutum ɗaya ya zamanto labarinsa shine zai wadatar da mutane kuma kowa ya ɗauka cewar shine gaskiya ga baki ɗaya. Amma idan aka ji labari guda biyu ta ɓangare guda biyu, wanda ake zargi da kuma wanda yake zargin, kowanne idan ya yi magana, to watakila shi mai shauraro, tunda Allah Ubangiji ya biya mutane basira da hankali da tunani a kayan kowace irin abin da za mu faɗa, to mutum zai yi hukunci ma kansa, kuma sannan sai ya iya ganewa ina ake, kuma sannan me ake nufi ko me za a yi. Shi malam cikin wa'azinsa da kuma huɗubarsa ya yi ƙoƙarin kawo ayoyi masu yawa na Alƙur'ani, kuma da wani ayoyin haka suke. A ciki ba zan manta ba, yana kawo, ya fara kawo wannan ayat da yake cewa: "Ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada bil qist wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa." Allah ce: "Wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun." Wannan aya ce ta 8 cikin Suratul Ma'ida. Allah Subhanahu wata'ala ya yi kira ga waɗanda suka yi imani su zamanto mutane masu tsayuwa a kayan mai kenan wajen ba da shaida akan abin da ke shine gaskiya, kuma kada wata ƙiyayya ko wata gaba ko wani rashin jin daɗi da yake tsakanin mutane guda biyu, kai da za ka yi maganar wancan mutum akwai wani abu tsakaninka da shi, Allah Ubangiji ya ja mana kunne kada wannan ƙiyayyar ko wannan gabar ko wannan rashin jituwa ɗin ya hana maka yin adalci. Allah ce: "I'dilu, ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa." Watan yin wannan adalcin da za ku yi wajen magana ko wajen hukunci shine abin da Allah Subhanahu wata'ala yake so, domin shine yake zuwa gurinsa. Da takawa abu shine abin da ke zuwa gurin Allah Subhanahu wata'ala. Ya tabbata cikin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu abin da zai je gurin Allah, Allah ba kyan ku yake dubawa ba, ko iya maganar ku, ko malintakar ku, ko dukiyar ku, ko ma menene. Allah ba shi yake dubawa ba, abin da ke duba iya duba zukatan ku ne. Ita kuma hukunci na zuciya, babu wanda ya san abin da yake zuciyar dan adam sai Allah Subhanahu wataala, shine yake masa hukunci. Sai abubuwa din sun bayyana, to watakila dan adam ya yi tsammanin cewar ga abin da yake cikin zuciyar, ga abin da yake cikin zuciyar, amma hakikanin abin da zuciya ta ɓoye, Allah Ubangiji ya tabbatar shine yake da wannan ilimin, babu wanda ya san wannan ilimin sai shi. Abin da suka ne shi faɗa da wannan a cikin maganganunmu za a fahimci abin da sa nake magana a kayan wannan zancen takawa da kuma zancen abin da yake cikin zuciya, in Allah Ubangiji ya yarda. Sannan cikin ayoyi na Alkur'ani, Allah Ubangiji lokacin da Ka'ab ya saba, bai samu daman bin Malik bai samu zuwa yaƙin Tabuka ba, ya yi gaskiya, kuma Allah Ubangiji sai ya jarabe shi. Bayan ya gaskiya, Allah ya jarabe shi, Allah saukar da aya ake karantawa har yau har gobe a kayansa: "Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin." Ya ku wanda kuka imani, ku ji tsoron Allah, Sannan ku zamanto tare da mai kenan? Tare da masu gaskiya. Muna fatan Allah Ubangiji ya sa duk abin da za mu faɗa ya zamanto gaskiya ne, ya zamanto abin da Allah zai so ne, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yaba mu a kayansa ne. In Allah Ubangiji ya yarda, ni sunana Abdulkadir Adam Isawa, ni ne sakatare na wannan masallaci na Jami'ur Rahama. Ba sakataren masallaci ne, sakatare na Board of Trustee. Ni ne sakatare na Board of Trustee ƙarƙashin jagorancin Ambassador Ja'afaru Muhammadu Koguna, shine ciyaman na wannan kwamiti. Shi wannan kwamiti da aka yi na masallaci, kafin a naɗa wannan kwamiti, lokacin da tunda cikin maganganun malam ya ce tun da yake ba a taɓa kiransa meeting ba, ba a taɓa kiransa tattaunawa ba, ba a taɓa sanar da shi komai akan abin da ke gudana akan wannan masallaci ba. To wannan gabar akan ta zan fara yin magana in Allah Ubangiji ya yarda. Mutane kuma sai su yi kansu hukunci, su gane cewar an taɓa zama da malam ko ana zama da malam ko ba a zama da malam. Kamar yadda ya faɗa, ba a zama da shi, bai san abin da ake yi ba, ya faɗa duniya ta ji, kuma mutane suka tausaya musu ke kallon kamar haka ne abin da ya faɗa. Ina da counter to abin da ya faɗa, ba don komai ba saboda ba abu ne wanda aka yi shi a ɓoye ko aka yi shi mutum ɗaya ko mutum biyu ko kuma aka yi shi a cikin gida ba. A'a, lokacin da shi wannan bawan Allah da na yi magana, an tashi zan yi magana a kayan abin da ya faru, aka tada wannan hayaniya, baban na ce komai ba. Kaɗan daga cikin abin da na fara faɗa shine shi Alhaji Adamu Yahaya Mai Kifi, wanda Allah Ubangiji ya azurta da samun wannan fili na masallacin Jami'ur Rahama, ya azurta shi da ginawa, ya ba shi dama ya gina wannan masallacin kuma ya kammala cikin rayuwarsa. Sannan da za a buɗe masallaci, yake ganin cewar shi a matsayinsa na ba malami ba, abin da ya kamata ya fawwala wannan al'amari zuwa ga malamai, malamai su zanna su tattauna su ga me ya kamata a yi kuma me ya kamata a yi tsari a masallaci. A lokacin shi Alhaji Adamu Yahaya Mai Kifi, bayan ya ƙare masallaci, da ni da shi muka yi maganganu ɗaya biyu. Daga baya ya umarci na je na samu Sheikh Abdulwahab Abdallah, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Faɗin sunan nan kowa riga da ya san wannan suna, akan cewar ga abin da ya yi kuma ga abin da yake so a yi. Ya umarce na je na samu Profesa Bashir Aliyu Umar, shine malamin da ke jagorancin Alfurkan kuma shine limami na Alfurkan. Sannan na je na samu Profesa Sani Umar Rijiyar Lemo, na same shi akan cewar ga abubuwa da shi Alhaji Adamu Yahaya Mai Kifi yayi, iya neman shawarinku, iya neman kuma ya za a yi. To a lokacin da aka fara tunanin ai constituting na Board of Trustee wanda za su kula da tsarin masallaci, su gudanar da shi kuma su tabbatar da shi a masallaci abubuwan da ya dace. Aka kira meeting, aka zayyana sunaye ɗaya, biyu, uku, huɗu, aka zayyana, sannan aka nemi a zo a yi meeting. Shi wannan zama mun fara zama na farko ne a gidan shi Ambassador Ja'afaru Muhammad Koguna. A gidansa muka zanna. Ga sunayen waɗanda muka zanna a cikinsu. Shi Ja'afar Muhammad Koguna ambassador shi ne jagoranci meeting ɗin. A cikinsu akwai shi da na ambata, sannan akwai shi Alhaji Adamu Yahaya Mai Kifi wanda ya samu damar gina wannan masallaci, akwai ni Abdulkadir Adam Isa da nake maganar a yanzu, sannan akwai shi Malam Abdulwahab Abdallah, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, akwai Dr. Bashir Aliyu Umar, akwai Muhammad Sani Rijiyar Lemo, sannan akwai Malam Aminu Ibrahim Daurawa, sannan akwai Profesa Salisu Shehu, akwai Dr. Abdullahi Muhammad Getso, sannan akwai shi Malam Sheikh Muhammad bin Usman. Ya zo a lokacin, ya zo shi da shi da mutanensa guda huɗu. A cikin mutanen da ya zo da su guda huɗu akwai Alhaji Isa Guri, akwai Ahmad Daura, duk mutanen Kwandila ne wanda su ya zo, akwai Alhaji Adamu Muhammad Kwandila, sannan akwai na hannun damansa a lokacin shine Alhaji Ali Bahago. Wayannan mutanen malam ya zo da su a cikin wannan zama da muka zanna a wannan guri. Babu dan uwan Adamu Yahaya Mai Kifi guda ɗaya, babu danginsa na kusa, babu danginsa na nesa ko guda ɗaya, sai ni da ke amininsa muke wannan guri muka zanna. Malam Alhaji Adamu ya ce ya gaba aikin masallaci, to ga munan malama nan, sai su tattauna su ga ya kamata a yi da masallaci.
A lokacin aka tambaye shi, kai kana da wani tsari da kake so a gudanar a wannan masallacin? Shi ba shi da wani tsari, so yake masallaci ya zaya da kafarsa, ya zamanto ƙarƙashin karantarwa ta Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma shawarar zai iya bayarwa shine iya so a yi masallaci limamai guda uku, kuma iya son a yi administrative secretary wanda zai kula dukkan abubuwa na admin, ya zamanto akwai shi, sannan a yi kuma limamai guda uku masu mataki iri ɗaya. To wannan a wannan zama da muka yi na farko kafin a buɗe masallaci, kafin ma a fara kowace magana ta masallaci, Malam Muhammad bin Usman iya cikin wannan taron da shi aka yi. Bayan shi ma ya zo da mutane guda huɗu, wanda ba wani mutum a lokacin da ya zo da wani mutum guda ɗaya wanda ba a cikin gayyatar nan ake da shi ba, sai shi da ya zo da wayannan mutane. Ko babu wanda ya ce ma wayannan mutane su tashi, ba sa cikin wanda aka gayyata, da su aka zanna, da su aka yi abin da aka yi. Ba zan tsawaita magana a kayin nan gun ba. Duk mutumin da yake neman me aka yi a wannan zama zai iya samun wayannan mutane da na ambata wajen mutum 10, kama da kan shi Malam Sheikh Abdulwahab Abdallah, ko kuma shi Dr. Bashir, ko kuma shi Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, ko kuma Malam Amin Ibrahim Daurawa, ko kuma Dr. Abdullahi Muhammad Getso, ko kuma shi Muhammad bin Usman ɗin kansa, da kuma waɗannan mutane da na ambata wanda ya zo da su guda huɗu, Alhaji Isa Guri, Alhaji Ahmad Daura, da kuma Alhaji Adamu Muhammad Kwandila, da kuma Ali Bahago, sannan da shi wazance Profesa Salisu Shehu. To duk in kana son bayani cikakke na abin da aka yi a zama na farko, to waɗannan mutane za ka je ka samu, da su aka yi, da su aka yi komi da komi. Wannan shine ya kai mu zuwa ga buɗe masallaci. Kafin a buɗe bayan an buɗe masallaci, abin da ya faru ya faru, azumi ya doso. Malam muka yi maganganu da shi akan zancen ya za a yi gudanar tafsiri da waɗansu abubuwa a wannan masallaci na wannan Ramadan, da kuma zancen ladanci.